Littafin Mijin Buzuwa kashi na 5, rubutawa Zainab Idris Makawa, karantawa Ɗan Hamza, ɗaukar nauyi Anti Ɗahara da jama'arta. To da fatan dai kuna nan kun kasa na zomayen ko wajen sauraron littafin da kuka buƙaci a isar da shi ga al'umma saboda nishaɗantarwa, tunatarwa, faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Kamar yadda kuka buƙata, gashi ni ma Ɗan Hamza na yi amfani da lokacin da Allah ya ara min dan ganin na isar da wannan saƙo domin ya faɗakar, ya tunatar, ya wa'azantar da al'ummar mu baki ɗaya. Allah kuma ya sa mu yi amfani da lokacinmu kamar da yadda dai muka yi alƙawari. To wannan tunatarwa ɗin dai za ta riƙa zuwa akai-akai a cikin littattafan da suka samu. Haƙiƙa mai hankali kuma wayayye daga cikinmu shine wanda ya haƙura da ababen more rayuwa a daidai lokacin da yake da kwaɗayinsu. Haka zalika kuma ya yi ƙoƙari ya ribaci lokacinsa wajen yin ɗa'a ga Allah, ya kuma nemi hanyar da zai biya inganta lahiransa a daidai wannan lokaci da ya samu ɗan kaɗan wanda Allah buwaye ya bashi. Tabbas lokaci ba abu ne mai jira ba. Mu yi ƙoƙari mu yi amfani da lokacinmu. Haka zalika kuma duk wanda yake ganin ba za ka iya rayuwa ba in babu shi ba, to ka yi ƙoƙari ka nuna masa rayuwar ma za ta fi maka daɗi idan babu shi ɗin. Don haka ka manta da duk wanda zuciyar shi ba za ta tuna alkhairi ba. Wannan zuciyar kuma da ba za ta tuna alkhairi ba, Allah ka yi mana tsari da ita. Amin summa amin. Mijin Buzuwa kenan kashi na 5. Ai sauraro lafiya, duk da an ce waiwaye a don tafiya. To shi kenan, babu buƙatar dai mu ƙara wani dogon waiwaye kuma, mu je zuwa kawai. A wannan lokacin muka raba hanya da ita, muka raba hannu da ita, amma hakan bai sa mun daina kula da junanmu ba kamar baya. Sai dai ban taɓa yarda na ci abin da ke hannunta ba ko abin da take dawowa da shi, hakan yasa bana amfani da shi. Tun abin na damunta har ya zo ya daina damunta, inda ita ma ta daina. Sai dai wanda iyayenta suka ƙulla suka aiko mata da shi, yanzu tana ganin tafi ƙarfin shi, shi yasa take kawo min na yi amfani da shi. A littafi da ya gabata inda muka kwana kenan, to don haka za mu ci gaba. Tun asuba yake tayar da ita akan ta tashi ta yi sallah, amma tana nan a kwance tana baccinta har ya gaji da tayar da ita. Da ƙarfin tsiya ya tada ita ta zauna, ta muntsuke ido alaman bacci bai ishe ta ba. Har lokacin yana ganin ta tashi ne kawai ya sa shi ya fice daga ɗakin, a zaton shi za ta tashi ta yi sallah. Yana fita kuwa daga ɗakin motsa jiki ya tafi, duk da safiya yakan fita haka, inda kuma yake ajiye wasu kayan amfanin shi. Jiya a nan ya bar wayan nan nashi yana caji, inda ya je ya kwanta yana tunanin rashin son ibadan da bata yi. Ya gama yin komai na motsa jikin shi da ya saba yi da safe, ya wuce zuwa inda wayan shi yake nan a jone ya ɗauka. Ya ɗauka kenan idan shi ne nuna mishi ƙarfe 8 inda ya buɗe wayan shi da safe kenan ba. Buɗe wayan nashi ne ya sa saƙon da suka taru mai suke shigowa ya ƙare musu kallo, wanda farkon buɗewa nawa ne ya shigo da farko. Mamaki yayi domin babu suna sai lamba, ga dogon saƙo kuma da aka yi mishi. Ya duba kamar dai kada ya karanta tunda bai san mai saƙon ba, sai kuma wata zuciya ta ce da shi karanta man ka ji mana abin da saƙon ya ƙunsa, ƙila mai amfani ne gare ka. Fara karanta saƙo na yayi nan ya jiran shi ya ɓaci domin ya fahimci inda saƙon ya fito, domin ganin farkon rubutun nawa kamar haka: Mijin Buzuwa, a zatonka za ka iya raba ni da hajiya mama ne? Ko kuma ka zubar min da mutunci na da take gani? Ka yi kuskure wallahi, kuma ka yi ƙarya. Dan bakina da naka ba ɗaya ba ne. Ban faɗa ma hajiya mama tana gida ba. Ban faɗa ma hajiya mama tana gida an mata rasuwa ba, bakina da naka kayi ƙarya. Ga wanda ya san mutuncinta ya san darajanta na faɗawa, shi da ya tambaye ni ko ina da labarin su. Ba kai da buzuwa wacce bata san daraja da mutuncin 'yan adam ba, ba ta da galihu, ta sa ka zubar da mutuncinka, ka zubar da matanka da 'ya'yanka da kowa naka da iyayenka. Kana ganin tsohuwar buzuwa tana maka ruɗi da huɗubar shaiɗan a kullum, ka zama wawa. Kai bari ma ka ji, wallahi wannan buzuwar ta zubar maka da kimanka da komai naka a idanun duniya. Tun da ƙiri-ƙiri ta mai da kai mijin hajiya, babu abin da ka iya sai abin da za ta saka ka.
Ga dai mutum har mutum, amma bai da ta cewa saboda mace, saboda mace, macen ma kuma buzuwa wacce bata san Allah ba. How dare you? Kai a ce ka bari mace tana juya ka, matar da ko mai bata sani ba, ta mai da kai wani irin yanayi har kake da bakin yi min haɗe a wurin mama. Jikin shi har rawa yake yi da yake karanta saƙona, sai da ya kai har ƙarshen rubutun. Jin wani irin yanayi ne yasa ya kasa ƙarisawa nan kuwa rubutun ɗin. Ɗaki ya nufa da sauri da zumman ya shiga ya yi wanka ya fita ya samu Yusuf da ya ja mishi reni da wulaƙanci wurin ƴar ƙaramar yarinya har ta iya turo mishi saƙo na banza haka. Sai ya yi magani na a garin nan, sai ya sa na rena kaina. Me nake takama da shi da har zan iya masa cin fuska haka, ina aibata shi da shi da matar shi? Wa ya faɗa min maganan da suka yi da hajiyansu? Ta ya za a yi hajiyan ne za ta faɗa min ko kuma waye, ko ma dai menene, sai ya rena min wayo, sai na gane ban da wayo yau a garin nan. Duk inda na shiga sai ya tono ni cikin garin nan ya mini wulaƙanci. Sai dai yana shiga ɗakin su kuma sai baccin su suke yi. Ran shi yayi mugun ɓaci, ƙara ɓaci ya ba kaɗan ba ganin Nafisa kwance tana baccin ta hankalin ta kwance. Ran shi ya ƙara ɓaci, ya tuna da abin da na ce a saƙona. Bai san lokacin da ya isa wurin ta bai kai mata mugun duka a cinyanta. Bayan ta miƙe a firgice tare da faɗin, "Samad, me na yi maka kuma kake duka na?" Tsawa ya daka mata haɗi da cewa, "Wannan abin zai haɗa ni da ke, na gaya miki. Yaushe kenan za ki miƙe ki riƙe ibadanki da kyau a zuciyarki?" Haɗi tsaki ya ja haɗi da miƙewa ya shige wanka. Da sauri ya watsa ruwa ya fito. A wannan ranar da ya fito bai wani ɗauki dogon lokaci bai shirya ya fita daga gidan. Lokacin da ya fito ma ta samu, lokacin da ta fito ta samu baya gidan ɗin. Tun a mota ya kira Yusuf tare da faɗin, "Kana ina yanzu?" "Gani a gidana," ya bashi amsa. "Ok, ka jira ni, gani nan zuwa." Yana zuwa gidan ya ce, "Eh, gidana zaka zo?" Da mamaki ya ce, "Kwarai kuwa, ya na ji menene?" Yusuf ya jima yana tunanin me zai kawo Samad gidan shi a wannan lokaci. Dan a ka'idar shi ne sai 8 yake fitowa ko kuma 8:30. Zare idanu ya alamun shi shi ya sani. Ya miƙe ya shiga wanka kada ya mishi girshi. Yana shirin sake bugo mai waya sai gashi a kofan gidan inda ya fito ya ƙarisa ya fito ya same shi, domin ko direba bai fito da shi ba. Yusuf ɗin na ganin haka ya nufo gidan na ya rufo gidan shi ya fito ya same shi. A nan ya buɗe mai mota ya shiga ya rufe, ya ɗauki hanya ba tare da ya san inda za su nufa ba, sai kawai gani ya yi mishi. Ya ciro wayan shi ya miƙa mishi, ya duba wayan da mamaki yake faɗin, "Na waye wannan kuma?" "Ka duba mana," cewa ya abin da ya faɗa kenan fuska a ɗaure. Ya karɓi wayan ya fara karantawa a hankali yana sake murmushi, inda ya ci gaba da murmushi sai da ya gama karantawa miƙa mai wayan ya ce, "Kai, amma wannan yarinya ta kai jaruma wallahi. Haɗu wannan zai ba da abin sha'awa ga mai kallo. Me kace yanzu? Wato kai baka ga abin jin haushi a saƙon ba har kake cewa wai abin zai ba da abin sha'awa. Abin da na hango a nan dai a tsakaninka da Beauty wani abu daban ne. Yau dai kam sai na nuna mata ita ba kowa bane a garin nan, sai na wulaƙanta ta a garin nan." Dariya ya Yusuf ya sosai ya ce, "Kai ma kanka wallahi da ka tozarta kanka da kanka kuwa. Ni kan kaga yanda kuka yi bala'in dacewa da yarinyar nan kuwa. Ni abin nan naku burge ni yake idan kuna yi, har daɗi nake ji. Me kake nufi ne wai da kake wannan magana?" "Abin da ido na ya hango mini mana. Kai sai dai fatan alheri zan yi maka, amma idan ka ci mata mutunci ya rage naka. To amma duk da haka zancen cin mutunci fa bai taso ba, ko kuma ka je ka tozarta ta, duk wannan ba haka bane. Ka manta tsakaninku ne da hikimar Hajiya na haɗa ka da wannan yarinya ne? Kana nufin kai baka gane haka ba? To bari ka jin gaya maka, Khadija ita ce za ta fidda kai daga zargin da ake maka na cewa Nafisa ta gama da kai, cewan da ake saboda ita ka kasa zama da Fati. Akan wani dalili ne za ta fitar da ni? Ta yaya din za ta fitar da ni?" Ya ce, "Mu je zuwa nan gaba za ka gani, za ka sani. Idan lokacin hakan ya zo ina nan da kai za mu ɗauko, za ka ɗauko ni tun da safiya haka. Wurinta za mu je in gwada mata ita ba kowa ba ce." Ya kwashe da dariya haɗe da cewa, "Za ta zama kowa kuwa tun da har za ka iya biye mata da shirmenta ka je gare ta. Ai yanzu ma kaga ta zama kowa tun da har za ka je gare ta." Bai ƙara magana ba ya juya kan motan ya wuce ofis ya shige, bai tsaya jiran Yusuf ɗin ba. A nan Malam Musa direba ya tsaye ya tarar da shi tare da faɗin, Yana magana da shi na sirri da yake son su yi tsakaninsu. Ya ce da Malam Sani idan wani abu ne ya faru ya faɗa mishi. Ce eh to wani abu ne, maganan na son sirri gaskiya. To babu damuwa, ka same ni a gida da yamma idan mun tashi. Daga haka suka bar zancen Malam Sani, sai dai ya bar shi ne da tunani a zuciyar shi, ko akan me yake bukatan keɓewa da shi bai sani ba. Ya san dai abu ne mai muhimmanci. Shi ko gogon a cikin ofis ɗin nan maganan da Yusuf ya faɗa mishi ne ke mishi yawo a rai, wai za ta zamo masa garkuwa akan matsalan shi da Fati da Nafisa. To ta yaya hakan zai faru? Nan ya watsar da maganan ya ci gaba da aikin da ke gaban shi, sai da ya yi aiki mai yawa yana tunanin zancen a zuciyar shi. Kai tsaye lokacin da na fito ni kuma kamar yadda na saba daga gidanmu, yau ɗin ma hakan ne da ke ba mu da lecture, sai abubuwan da ba a rasa ba. Yunwan da nake ji ne don ban tsaya ko ina ba, ban tsaya na yi karin ƙwarai da safe a gida ba. Sallah ne kawai na haɗa abubuwan da zan yi, na shati na ɗan huta, sannan na sauya kayan jikina. Na saka ɗan guntun rigan da nake zama da shi. Gyaran ɗaki na ne ko ina na ɗakin, sai kuma na ɗora girkin dare domin shinkafa da miya nake son yi irin na 'yan makaranta. Bayan na gama miyan ne na ɗora shinkafan, na koma na zauna bakin katifa na ina tunanin Zara ta faɗo mini a rai. Yau in zan lissafa kwananta 5 kenan ban ganta ba. Zara tana ɗaya daga cikin 'ya'yan da ke cin amanan iyayensu ba don komai ba sai don babu inda suka rage ta. Ko ba a faɗa ba, Zara ta fi ta gata sati 2, wai ta fi ta gata sati 2 baya shigewa iyayenta ba su turo mata sako ba, amma duk ta watsar da wannan gatan nan nata, ta bi ra'ayin kwaɗayin abin hannun samari wadda ya rufe mata ido har yanzu ya kai ta ga watsar da karatunta. Allah sarki, rayuwa kenan. Mijin Buzuwa, littafi na 5. Idanuna na limshe tare da girgiza kaina ina mai cewa Ubangiji ka tsare mu, ka kare mu, ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, don yanzu rayuwa abin tsoro ne. Sai a washe gari ta dawo ɗakina ta nufa domin karɓan kinta. Lokacin da ta shige ban sake mata fuska ba. Daga ina kike? Kun daga ina kike? A kwance nake na mata tambaya. Ki ɗinta na nuna ta nuna na nuna mata da hannu, ta nufi wurin ta ɗauka. Harara na bita da shi tare da cewa tana ficewa daga ɗakin. An ɗan jima kaɗan sai ga ta ta dawo ɗakin, sai gashi ta shigo min da daga ita sai guntun tawul ta ɗaura iya cinya, tana tambaya na wai ban rage abinci ba ne in bata. Kallo na yi mata na ce inda kika fito gantalin nan naki kika yi kwana da kwanaki baki ci abinci a can ba ne? Ta ce kin san yanzu wata wata yayi nisa, ba wani abin kirki ake samu ba sai dai maneji. Na ce da Allah ki je gaba ki nema, ni ban yi abinci yau ba. Haba Khadija, yaushe kika fara rowa haka? Ba haka fa ba halinki ba ne rowa. Ban dafa ba na ce miki, ashe ƙaryan iskanci kike da zaki dawo kwana da kwanaki hannu empty. Ta ɗan ja ta tsaya jin ganin ban kula ta ba ina karatu na. Ta fice min daga ɗaki. Ɗagowa na na bita da kallo mai kama da harara har ta fice daga ɗakin ɗin. Bayan ya gama sauraron abin da Malam Sani ya gaya mishi, jikin shi ne mugun sanyi, ya ƙara yi mai godiya tare da jaddada mishi kan kada ya faɗa wa Nafisa komai akan lamarin ta, ya sa ido kawai. Bayan fitan shi ne daga gidan ne kuma na faɗo mishi a rai. Waya na ya kira muka gaisa, yake gaya min da ke mai son wasa ne da dariya, ya ja ne da wasa wanda bai wuce hiran mijin buzuwa ba. Gobe dai weekend ne, babu shiga aji kenan ko? Ce eh to ina son zan fita zuwa wurin wankin kai don ina son gyaran jiki gobe. To ashe dai shi gyaran ma sai an je wani guri ne. Dariya ya ɗan yi kawai, ya ɗan ban irin dariya na zoliyan nan. Na ce eh mana, ba gyara ba ne wani abu. Ƙwarai kuwa, har ma kin santa. Ƙarfe nawa zaki? Ya tambaya. Na ce wurin 10 zan fita, na san zuwa ƙarfe 2 dai ko da rabi na gama. Ya ce to shikenan, da safe babu time, zan zo dai na kai ki, sai dai ki faɗa mini salon ɗin da kike zuwa in duba ki idan na rarrage abin da nake. Na ce no, ka bar shi kawai, ba wani nisa yake da shi ba da inda muke. Na gode. Ya ce ina ni na faɗa miki cewar wani waye ne? Ki faɗa min. Na ce Beauty Hair Dress nake zuwa. Na faɗa mai layin da yake wurin da kuma inda babban titin wurin ɗin. Mun yi sallama, ina mamakin halin shi da saurin sabo irin nashi. Na zauna na tsefe kaina a cikin dare domin kada in makara in samu mutane. Washe gari da safe na shirya na isa salon ɗin nan, ba wasu mutane da yawa na tarar ba. Na bi layi Sai da aka wanke min kaina, aka yi min drying ɗin shi, sannan aka zo kafa kafin a fara min kitso. Ranar na sha gyara sosai a jikina. Daidai zan fito kuwa sai ga wayan Yusuf ya shigo yana tambaya na ina wurin ko kuma na wuce. Na ce an kusa gamawa, nan da minti 30 zan bar wurin. Na kashe wayan, ya ce aka ci gaba da yi mini gyara, sai yaba yawan gashi na da tsayinsa suke. Murmushi kawai nake musu, ban cika dogon magana a kowane wuri ba. Sun fito daga Kubuwa duba filin da suka je gani a hannayensu na koma a hanyarsu na koma a gida ne ya ga Yusuf ya ɗauki hanya. Bai masa magana ba, yana aiki a system, shi dai kanshi kawai na doke. Shi dai ya san ba hanyar gida Yusuf ya nufa da su ba, aikin gabansa yake yi kawai wanda ya ɗauke mishi hankali a lokacin. Ganin ya tsaya a bakin wani wurin gyaran jiki na mata ne ya sa shi ya ɗago kai yana tambayan shi me kuma za mu yi a nan. Kan ya bashi amsa ya ji yana faɗi a wayan shi, ga mu a ƙofa, idan kin gama sai ki fito mu tafi. In ce ga ni tafi. Na fito, tun fitowa na ya hango ni, ni ce tafi. Kallon mamaki yake wa Yusuf ɗin har na ƙariso bakin motar nasu. A lokacin na san a tare suke da shi. Faɗi Yusuf yake yi, na ƙariso mana. Wai wannan haɗuwa haka, kai ƙanwata kin haɗu fa ba kaɗan ba, kai kake ta ƙara zuzuta ta. Ya yi magana kamar ba shi ya faɗa ba, ya ce ba dole in zuzuta ƙanwata ba, 'yar gidan mama wannan, ai za ki sa a yi karo a hanya. Murmushi kawai na yi mishi. Na yi haka na fara gaida shi, ya ce shigo mana mu sauke ki, ba a hostel za ki koma ba? Na ce a'a, na gode yayana, ku tafi abin ku kawai. Da kai ɗaya ne zan iya shiga, amma tunda ku biyu ne ku je. Oho, au don wannan mijin buzuwan ne da kika gani shi yasa ba za ki shiga ba, dan shi ke zan motar ko? To shiga mu je. Dan ke kaɗai muka biyo nan fa, ai ba shi ke jan motar ba. Jin hakan ne yasa na buɗe motar na shiga ba tare da na sake magana ba. Shi kuwa sai aikin shi yake yi. Ana tafiya mun kai wurin wani babban shago, ce da Allah ku ɗan bani minti 2. Faka motan yayi a gefe ya fita, saura mu biyu a motar, kowa da abin da yake tunani a lokacin. Can na ji ya ja tsaki yana kallon shagon ɗin, na ɗauka da ni yake. Na ce dakata malam, ba fa kai ka ɗauko ni ba da zaka ja min tsaki haka. Da mamaki ya ɗago kai yana kallo na, ya ce ke da ni kike? Na ce miki da ke nake ne da zaki kama min wani waye? To me zaka kama jan tsaki a mota? Da mamaki yake kallo na, na ce wai ke wata, ya ce ke wata irin yarinya ce haka da baki da tarbiyya? Ka gyara maganan kamala, tarbiyya ai ko makaho ya san akwai shi a nan, sai dai a lallaba a gani dai ba za a rasa mara tarbiyyan ba waɗanda suke nan a nan. Ban kai ƙarshen maganan ba, cikin zafin nama da ƙunar zuciya jiyo inda nake cewa kike nufi bai da tarbiyya? Cikin muryar nan nashi mai daɗin sauraro wadda yake rowanta. Tsoro na ji ganin irin kallon da yake bi na da shi mai kama da harara ko kuma tsana. Na yi ƙasa da kaina, na kasa furta komai don ƙwarjinin da ya mini a idona ya cika wurin. Ya nuna ni da ɗan yatsa daidai saitin fuska na tare da ture ni da tare da tsare ni da idanuwan shi limsassu, yana faɗin ke in ba dan Yusuf ba wadda bai san ciwon kanshi ba da har kutaka irin ki ta isa ta shiga mota na a tare da ni? Yace kalle kalle ni ki gani, ko a hanya na ganki baki ishe ni kallo ba, bare kuma a cikin mota na. A cikin mata ma ban ga menene abin gani a wurinki ba. Cikin dakiya da dauriya nake kallon shi, ina jin wani irin yanayi kalaman nan nashi har raina. Sai dai ina tara abin da zan mayar mishi ne kawai, duk da dai na ji tsoron yanayin shi. Ya ci gaba da faɗin idan baki hankali da ni ba, wata rana sai na ɓaɓɓalla ki wallahi, domin ni mace ba ta kawo mini raini. Da Allah malam matsa mini ana. Abin bai baka mamaki ba jin hakan? Dan ba abin mamaki ba ne dan ka faɗi haka, tunda dai dama kai irin mazan nan ne da suke rena kansu kuma su rena jinsinsu. Sai dai kai a ido ga kanan namiji ne haɗaɗɗe saboda tsabar zalama na rashin sanin ciwon kai. Wannan matar taka wadda ta kasance a bar kyama a bar tsana ga jama'a, kai kuma ita ka mayar mutum har kake ganin tafi kowace mace. Ka san nan daɗin abin da kai ɗin ma macen ɗin ne ta haife ka. Wani irin ƙara na ji wadda ya kai min bugu a baki saboda zafin da na ji ne na dafe bakina. Ina dubawa na ga jini yana na ga jini yake yi. Ban san lokacin da idona ya fara fidda hawaye ba. Ya yunkura Na yunkura zan fita daga motar kenan, ya sa hannu ya danna lock ɗin motar ta rufe ƙit. Ya ce, "Ki saurare ni. Idan kika sake gani na a mota kika yi gigin shigan motan, sai na jefar da ke a waje, mota ta take ki kin mutu, in kashe banza. Wallahi ni ba banza ba ce, sai dai in kai ne banza. Bakinki bai mutu ba ko?" Yana ƙoƙarin kai hannun shi ya kamo bakina, na noƙe kaina a cikin ƙafafuna, bai samu kama bakina ba. A daidai lokacin Yusuf ya iso wurin da manyan ledodi a hannun shi, yana buɗe motan zai shiga. Ganin mu a haka ne ya sa shi murmushi. Ina jin shi ne saurin ɗago kaina na ce, "Mugu azzalumi." Yana ganin hakan sai, "Kai, mai kamata take kuka kuma?" Ya waigo ja zai ƙara jamin baki, na noke zan fice daga motan. Yusuf ya tare ni haɗe da faɗin, "Haba dan Allah, me yasa zaka zalunce ta haka? Kai kuma me ta maka haka zaka sa ta kuka?" Ya juya yana cewa, "Bakin nan ne na rashin kunya na daka." Ido ya zaro yana cewa, "Kada ke ta kuma Abdul? Kaɗan ma kenan na mata. Ai fita nake so na yi ba, fita nake son yi ba hanya." Yusuf da ke wurin ya riga ya rufe kofan, ya zagaya shiga mota. Sai da muka fara tafiya ce, "Ka bata haƙuri, Abdul." Ina baya ina kuka na ji yana faɗan haka. Ya ce, "Me kace?" Na ce, "Ka bata haƙuri." Waye zan ba wa haƙuri, wannan yarinya? Ko kai ka zalunce ta ba za ka bata haƙuri ba? Ta yaya ne? Ka bata haƙuri ka fita haƙƙinta da yake kanka. Bai yi magana ba sai aikin shi da ya ci gaba da yi. Wai ma me ya haɗa ku ne haka? Da sauri na ce, "Zagi na yayi na rama." Motan ya tsaya a ƙofan gidajenmu, na fita da sauri, ya biyo ni yana kira na, ban tsaya ba. Wata 'yar gidan ya ba wa kaya ta shigo mini da su. Nan suka tafi, ban san yadda suka ƙarata ba. Mijin Buzuwa, Zainab Idris Makawa. A raina mamaki nake, wai wannan matashin da na gani wanda bai wuce a ce yanzu ya auren farko ba ne yake da mata har biyu. Wannan buzuwan da za a zauna a yi lissafi, mai yiwuwa ta girme shi daga shi har matan nashi, yanayin jikinsu ne dai da ba za a gane ba. Ita kuma Fati ba za ka ce wani abu ba, sai dai kawai za ta zauna ne ta gyara jikinta. Ban ga abin da buzuwan nan ta fita da shi wadda za ta gwada mata ba, sai dai kuma kash, yanayi irin namu na matan Hausawa yana cin rayuwarmu. Ta hakan ne nake hango buzuwa ta ƙwace mata miji, shine kawai, ba wani abu ba. Yau da gobe sai Allah. Sati 3 zan yi domin hutun ba yawa gare shi ba, shi yasa ba na son zuwa Kaduna a wannan lokacin, amma anti ne ta dage sai na zo, ita kaɗai ne a gidan, mijinta ya yi tafiya. Ashe kuma dai wannan shine rabon ɗin da rabon mu kwasa da matar mulki a garin ya kawo ni garin ɗin. Don haka shiri nake inda ba komai nake shiryawa sai kayana, don ban ɗauki wani abin provision daga gida ba, sai kawai na tafi can na siya. School zan wuce direct, sai na kwana 2 zan shiga Mina idan wasu ƙarshen sati ne in kwashi abin da nake buƙata in koma. Bayan kwana 2 nake hakan ɗin. Kwatsam da safe muna karyawa, saura kwana 2 tafiya na, sai ga wayan momi ta bugo ma anti, wai Fati ta dawo gida yanzu haka tana nan gidansu. Na ji anti na faɗin, "O o o, Allah sarki, yanzu matan nan da ƙarfi da yaji sai da ta raba auren kenan take nufi." Ban ji me momi take faɗa mata ba, na dai ji tana faɗin gaskiya hakan bai yi ba, idan abu ya ƙi sai dai a yi haƙuri, kada zumunci ya ɓace, idan abin ya sake shi, idan da rabon komawa ta koma. Bayan ta kashe waya ne ta ce, "Momi ne take ce ki shiga kafin ki wuce, kada ki tafi baki sallame ta ba." Na ce, "Haba anti, me yasa kika faɗa mata zan wuce? Ai sai ya zama kamar roƙo kenan idan na je sallaman su." Sai ta girgiza min ta ce, "Ba haka bane, ba haka halin su yake ba, don haka karki wannan zance kamar wata a gidan ɗin, ina ba haka suke ba." Shiru ne na ce, "Oh Allah sarki, wannan buzuwan daidai ta hana Fati zama a gidan mijinta, wai yanzu kuma ta ƙara fitowa ta ce ba za ta koma ba. Dududu fa bai fi wata ɗaya da komawanta gidan ba na yanzu gashi ta ƙara fitowa jiya, wai sai dai na shiga in ji me ya haɗa su faɗa yanzu." Takaici bai bar ni ba na yi magana, sai dai kawai a zuciyana nake banka wa mijin zagi da ran mijin zaki da rana su bin suna binta suna abin da suke so. Su Binta suka zo min gidan, a nan ne muke jin labari wai tun da ya dawo buzuwa ta ki bari ya keɓe da Fati, hakan bai ishe ta ba, ta je har da Har da faɗa har tana faɗin sai ta kashe ta. Shi yasa Fati tsoro ya ishe ta, yasa ta bar gidan, ya fi mata. Shine na ce shikenan, ta samu galaba a kanta, ta kashe ta ɗin mana in ta isa. Gaskiya matan nan, wallahi matan nan ta samu wuri da yawa wallahi kuwa. Shi kuwa sokon yayan nan naku me yayi a kai kenan? Ta ce jiya babanmu ya kira shi cewa ya shi ya gaji da halin Fati, tana ɓata mishi suna ne. Ai wallahi idan da ni ce ko sai dai in ce ta kashe ni, da na nuna mata hauka. Ke matsoraciya ce wallahi, iskanci a baki yake musu kawai. Wallahi Fatin ce wata shashasha sai a slow. Anti ta ce, Khadija, baki san aure ba fa, shi wadda ake abin a kansa bai nuna wani filin ba, don haka kin ga menene in ta da hankali ta haƙura ta ba su wuri. Za ta tafi ta ce barin bi su daga nan na yi wasu momi sallama. Tun ranar da muka yi faɗa da buzuwan nan ban sake shiga ba sai yau da zan tafi. Sallama ne musu, anti ta amsa mini. Tsab na shirya na fito cikin wani dogon riga na mai hannu share-share da ɗan gyalen shi. Na yafa a kaina turare na fesa a jikina. Mun shige gidan inda na fara zuwa ɗakin mama na gaida ta. Na fito na ga anti Amarya a waje, nan na gaida ta. Zan wuce ta ce, Khadija, ashe haka kike? Ina ganin ki shiru shiru da ke, ashe dai ke ɗin ma jaruma ce, ban sani ba. Guntun murmushi na haɗi da yin ƙasa da kaina. Ɗakin mama na nufa, ina jin su suna magana a waje da mai aikin su. Na shige wurin mama na gaida ta, tana zaune a falo tana waya. Hakan ne yasa na samu wuri na zauna a gefen ta na zauna. Sai da ta gama waya na ɗago kaina da fara'a tana faɗin, Khadija ce a gidan namu? Ni ne mama, ina kwana? Ta amsa min fuska a sake. Na ce na zo ne na sallame ku, gobe zan koma school. Ta ce a'a, hutun ya ƙare a wannan karo kenan. Na ce eh mama. To gida zaki wuce ko Abujan zaki wuce? A'a, school ɗin kawai zan wuce daga nan. To bari in baki tsaraban yan makaranta ko? Na ce mama, da kin bar shi, zan ɗauki kaya daga nan ba zan ɗauki kaya daga nan ba, sai na je can zan saya. A'a, wannan kam ba zai yiwu ba, na san zaki so shi, dambu ne da aka yi ma yayanki zai tafi da shi, kin san yana son shi sosai, dambun nama shine na aika mishi, gobe za su tafi. Ta miƙe ta shige daga ciki, sai ga ta da roba ɗan madaidaici na fi ta fito da kuɗi a hannunta. Miƙo min ta, na yi godiya, na miƙe zan fita. Ko ba a faɗa ba yanzu na shaida wannan ƙamshin ba na kowa ba ne sai na Abdulsamad mijin Buzuwa. Zai shigo ne kuma zan fita. Ban yi tunanin in kauce mishi ba a lokacin ɗin, sai dole suka jaye a hanya na fita. Ashe dai da Buzuwa suke, tana bayan shi. Mama ce na ji ta kwala min kira. Na dawo a wannan karo sai da na bari sun gama shiga ɗakin sannan ni ma na ƙarisa wurin ta, gwiwa na biyu a ƙasa a zube tare da faɗin mama gani. Buzuwa ke gaida ta, ta tsaya amsawa, ta ɗago ta ce dan ta ga gobe ne za ku tafi ɗin ko? Ina ga gobe za ki tafi kika ce ko? Ce insha Allah. To ku kuma fa? Insha Allahu mama, yanzu ma mun zo sallaman ku ne don gobe sammako muke sanyi, zan shige ofis da wuri. Ta juyo gare ni tare da faɗin gobe ki shirya su tafi da ke idan za su wuce gaba. Gabana ne ya bada wani irin dam dam. Da sauri na ce a'a mama, ba tafiyan safiya zan yi ba, Khadija yayanki ne, ki shirya ki bi shi ya shiga, ku tafi tare, ya fi ki shiga motar kasuwa su tafi da ke. Bai yi magana ba, goshin shi ya dafe da hannun hagu. Buzuwa ne kawai ta ce motar tamu a cike take, ɗayan ni da shi ne sai direba, ɗayan kuma na masu aiki ne su Laraba, sai kuma security mu. Nakun za ta shiga, ita ɗin ba bare ba ce, ‘yata ce, ‘yar gida ne. Ka ji na faɗa maka, umarni nake baka. Ki je ki shirya da safe ku tafi, kada ku makara. Sukuku na miƙe tare da faɗin to mama, na gode. Fitana ɗakin momi na tafi na nuna mata abin da Hajiya mama ta bani. Ta ce ayya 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 ya tafi. Da ban faɗa mata zancen bin mijin Buzuwa ba, ai lokacin bai yi ba. A'a, ba a lokacin ita ma har haka ba. Nan ta shiga ta fito mini da abin da ba a rasa ba, haɗi da dogon riga da takalma cikin na kayan sawanta. To ga wannan. Binta ce ta shigo ɗakin haɗi da dariya. Momi ta ce menene kuma? Ta ce Khadija nake wa dariya momi. Mama ta ce dole da ita za su tafi gobe, ba Buzuwa Ga buzuwa can tana ta faɗa bayan fitar mama daga ɗaki, wai bata yadda ba, bata san mama tana jin ta ba. Shine mama ta fito tare da faɗin za ta isa ta ce ga abin da take so ne, ta ce ita ba ta yadda ba. Yaya ne ya ce shi fa bai ce ba za ta bi su ba. Juyowa momi ta yi ta kalle ni, na ce ni fa ba zan iya bin su ba gaskiya, dan idan ta yi min wallahi ni ma zan yi mata, gara kuwa kada ma na bi su ɗin zai fiye mini. Dariya kawai take mini. Momi ta ce akan menene kin samu sauƙi ba za ki bi su ba? Shi Abdulsamad bai da haka, tunda har yaya ta yi magana to ba zai yiwu ba. Da ba zai ɗauke ki ba tun auren zai mata magana, balle yanzu da ya san yaya tana haƙe da shi ba zai so ya ƙara ɓata mata rai ba kuma. So don haka shi ma wannan a nan zan huta cikin littafi na biyar. Mu je zuwa tare za su riƙa zuwa muku biyar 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 da yardan Allah har zuwa ƙarshe. Don haka a huta lafiya kawai.